Wannan malamin yana daga cikin malaman Izala ɗaiɗaiku waɗanda har gobe muna ganin mutuncinsu. Saboda ciwon ƙungiyanci da wahabiyanci na Izala bai riga ya gama lalata zukatansu ba. Ku saurara ku ji abin da Malam Yusuf Sambo Rigacikun yake faɗa. Ya faɗi gaskiya akan ƙadiyyar Lawan Taramol zindiki wanda ya ɓatance wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku saurara ku ji.
Inda ya yi misali da ai dabbobi ma ana iya haihuwarsu da haka. To musalta abin da ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da irin wannan misalin shi kuma kuskure ne. Adalcin wa'azi naka in yayi tuntuɓe faɗi gaskiya. Na buga wani misali da abin da mai Mukhtasar Khalil ya faɗi. Mai Mukhtasar Khalil ya yi wani bayani, sai na zo ina magana ni da Malam Abubakar Atice, sai na ce mashi da Allah gafara, a'a saboda kyamara bi ta baya, sai na ce mashi da Allah gafara can, kai ba mai kiwon dabbobi ba ne? Wannan kalma da na gaya mashi sai ce ka aibanta ni da kiwon dabbobi, alhali Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma ya yi kiwon dabbobi. Kaga abin da ya faɗi gaskiya ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi kiwon dabbobi, amma kamanta maganar da manzon Allah ya yi kiwon dabbobi, malam mai Mukhtasar Khalil ya ce akwai su'ul adab a ciki. Wannan kalmar da ya faɗi sai an ladabtar da shi.
Kun ji ya faɗa cewa kawai abin da ya kamata Lawan Tiramol ya yi shine, tunda hadisin nan shi bai yarda da shi ba, sai ya ce hadisin nan bai inganta ba, iyakarta kenan. Amma misalin da ya kawo, kwatanta wani abu da ake magana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani abu na dabbobi, ya ce wannan kuskure ne, wannan yayi kuskure. Wannan shine kaɗai malamin Izala cikin dukkanin ɗaruruwan malaman Izala da ake da su a Najeriya da ya fito ya faɗi wannan gaskiyar. Abin da muke so ku gane kenan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi uwa, ya fi uba, ya fi kowa. Ba wani mutum da zaka rufe idonka a kansa in har ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka kasa faɗan gaskiya. To wannan shine abin da muke so mutane, adalcin da muke so a yi kenan. A gane cewa Lawan Tiramol ya yi su'ul adab. Wannan malami Allah ya saka maka da alkhairi. Malam Yusuf Sambo Rigacikun mutumina ne, mutumina ne, muna yawan haɗuwa da shi a wajen business. Da wahala a yi wata guda ba tare da ya zo wajena mun haɗu ba, mun gaisa. Ina girmama shi kuma shi ma yana girmama ni. So wannan malami Malam Yusuf Sambo Rigacikun, ina maka addu'a, Allah ya ƙara maka basira, Allah ya sa ka fi haka, Allah ya ƙara maka ganin gaskiya kuma ya ci gaba da baka ikon bin gaskiya a duk inda ta kasance. Alfarma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hakika mun ji daɗin wannan magana, mun ji daɗin wannan magana. Allah ya ba mu ikon fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kowa da komai a duniya.